Kai ne Bashir ɗan birni ko?
Ni na Bashir ɗan birni mana.
Ban hana ka zuwa wajen
Na zuwa wajen kanwaka. Ya ina saurayi tana kuwa zan zo wajen kanwa ko ka ce wa ka hana ni. To bari an gaya ma, zama ka rabu da ita, kuma yanzu ma ita na zo mu ɗauka mu je yawo. Wani abu ne za ka hana ni ne? Kanuri. Kamare ni? To sai na nuna ma cewa ni ne Bashir ɗan birni, kuma da kai har dangin ku gaba ɗayan ku sai na sa an ɗaure ku. Sai na ga gatanka, sai na ga wanda ya ɗaure ma gindi. Bari in ƙara ma. Billahi lazi bara gani, bara gani, ka je ɗin.
Wallahi yallaɓai, ni ina da matsala wallahi yallaɓai.
To menene matsalar ka? A tsaya mana, to menene na kuka? Sai ka gaya min matsalar ka, gashi ka gaban ma ba ne? Ne wasu balanta na kai?
Haka ne.
To menene?
Ai, ga ɗan yau gaba.
Ka gaya min menene shi, me ya gagare ni a duniya ban samu ba, na game da kuɗi ko wani abu. To zaka duk abin da zaka faɗa na riga na san a cikin arziki na. Tabawa ma ba a yi ba, duk abin da zan ma. To menene?
Ni ba wai ta ne a canjan wata kalar ba, a maimun da wata kalar san dai sabuwa na sa.
To shi ne matsalar ka kawai?
Rigar nan wala gaba ɗaya ƙari take.
Share hawaye ka, kakka ji.
Na share.
To amma bari an fara tambaye ka. Wai kai me kake ji a rake ne kullum cikin shan rake, kullum cikin shan rake?
Yallaɓai, zan baka labari sala sala akan lemon, akan shi wannan abin. In dai na sha wannan, in na sha wannan, kamar ka ɓare kan, ka ɓare kan, ka ɓare kan mai ma.
Duba min wannan waye?
Nan ne? Aha, kai! Wallahi. Na gajiya, an wuni ƙalau, ya garin, ya ƙalau. Wallahi ban san ke bace. A'a, baya nan. Ingila, Ingila ya tafi, Ingila, Ingila. A jirgin yawo ya tafi Ingila. Kan nan kan minti 5, tun safe ya tafi, kan minti 5 zai dawo. Zai biya ta Abuja Heratton. A can zai huta. Dan ya ce min kahi ike ji. Dan baya kahi a masan Hausa. He ta Turawa wadda kane kana ganin fuskarka. Eh, an go. Kuma sai an gama. Ko huta.
Kana so ka sa da dariya, ya aka yi ne wa?
Lafiya.
Lafiya ce? To ai saboda ka gane ne ba na so in ɗau caji, shi sa ka ji na ce ka kashe.
Ai ta ne a Ingila.
Na dawo ka ce mata ko?
Me kana can?
A ina can ɗin ne?
A jirgin yawon ka.
Shikenan, ai ba komai. In dai ka gane ci za kenan. Zancen wannan kayan yanzu kar ka ji komai. Yanzu mun koma gida, wani iri kake so ka sha? Ƙananan kaya ko kuma manyan kaya ko wani waye waye waye?
A'a, ni ina ja da kayan labai. Ni dai ta ne ko a canja wata kala ko a bani da wannan mai ja da farin nan da ruwan kore koren nan ne kawai wani abin da ta, amma ni ina ka ina ni ina da rasin ɗinka.
To kar ka ji komai.
Ni abu kamar rigarka.
Da Allah ya Ka gane? Ka je ka kirawo Ibrahim mai wankin mota. Da Allah ya zo ya wanke motar nan ya goge. In ya so an ji ina cikin suturu, in ya so sai ka zo ka yi mun abin nan, ka taso sai mu je wannan wajen.
Na cikin
suturu.
Cikin yallaɓai.
Suturu.
A ni ai gaban da Hausa wallahi Allah ban.
Ina cikin ɗaki ina shan AC.
Oh, yawa.
Matsala ta aka kenan, ina so in je Ingila kai bayan kwana 2. Yanzu mu shiga da eh Ingila.
Yawa.
Da kai mana.
A'a, ban yi a nan. A'a, wallahi so samu ne ma ni a kai ne ƙauye.
Mana haƙoran nan za a ɗan gyara su ne za a.
Allah.
Kika ji ka gane ai.
Allah ya ci abinci. Allah, Allah, Allah ya ci abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai labo wani yake ce wai ike mun ba a hi ma ba dan dai kawai na dan cin arziki ne. Amma fuska kamar biri a sitati wani ɗan rainin hankali.
Wannan yarinya yanzu wannan ai sai ɗan cikin ka baba ita za ka auro. Babu wannan sai ya zama abin surutu a tare da mu a cikin gari. Ni mai baka shawara ne, ina ga mafi sauƙi baba gwanda ka sallami wancan baba ta fita.
Kai, dakata, ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau. Haka ake shari'a ce to ta hana ta cika dan aure ciki na?
Ba wai ba maganar shari'a ba, ina nufin baba ka sake ta ta fita.
Eh.
Mu fi jin daɗin zama da ni da kai.
Saboda kuɗin ka ne ko? Na ce saboda kuɗin idan ta fita da kai zan zauna? Na ce kuɗin ka ne? Ai kuɗi na na sa ne ko?
Ashe kina ciki.
Kai, wannan tarbiyya ce in shigo ba za ka iya gaishe da ni ba?
A gabansa ne ki faɗan magana, ai dama dan ki
Ai duk kankantar mace in ta auri ubanka uwarka ce.
Kai, to bari in gaya maka, daga yau sai yau. Billahi lazin kai wasa za ka daina shigowa wannan gidan. Ka ji na gaya maka. Eh, in auro yarinyar nan ina son tana so na, kai kuma ka zo kana mu gaya mun wata magana banza. To wallahi ranka zai ɓaci. Fita, fita, fita.
Wallahi ba ina nufin baba ka sallame ni baba mun.
Za ka ci ubanka. To sallamu wannan rabin ran nawa.
Gaskiya ne gida a canza ma yaron wannan ba tarbiyya ba ce. Wannan ba tarbiyya ce.
Wannan ba.
To mai gida dai ko ne shi kin kwanciya ai dole ne dai ya san abin da yake yi. Gaskiya a ne canza.
Ba kai. Mai na.
Mai gida ni ina tsoron ruwa.
A ba rukun baki bane, ai daga ke ba ƙari. Allah da gaske nake gaya miki.
Ka ce in yi ihu ba.
Wallahi haka muka yi magana da baban ne da gaya miki. Wallahi.
Za ku ga ɗan wani. Ni ko nake ganewa. Allah sa kai da Allah lafiya wannan sai ka ga wani mota. Barka dai. Ina wuni? Ina gajiya? Ya gari? Ya garin gari? Ya ƙoƙarin neman gari a cikin gari to madalla. Gaskiya zaki mamakin tsaye da ke da ne, amma ba abin mamaki bane illa in jaddada so da soyayya da take tsakanina da babban ogana ko? Gaskiya ogana.
Saurara. Lafiya?
Allah ya baki.
Kana ƙoƙarin ka tofa min yawo.
Allah ya baki haƙuri. Gaskiya ya ganki ina masifar son ki, kuma in dai ke kin taɓa ganin ma mai kamar wannan bawan Allah ki taɓa
Sosai masu suka fi yawa.
Wannan a TV ko? Amma a Najeriya, a duniya ba za ki taɓa ganin mai
Da Allah saurara, wai me ke tafa da kai kana ƙoƙarin ka tofa min yawo?
Wannan mutumin na ganki ke ba kalar wahala ba ce, kalar AC ce ke ko? Don haka ki da ki gwaguyi arziki, ki ba arziki inda ike. Ki ba arziki a iya cin arziki ki isa kin cinye arzikin uban bawan Allah nan ba. Baban sahi ne da kin san menene? Eh? Me aka yi? Baban shi ne da garin Zaria du gida biyu ne kawai ba na ubansa ba. Wallahi mai kuɗi ne baban shi ne na 33 a Najeriya, a duk duniya wallahi. Ana wajen kuɗi. Bye. Bye.
Ah, sannan.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gida ya?
Lafiya ƙalau.
Zaki mamaki da na sa miki magana. To gaskiya ba wani abu ne, Allah ya sa mun san ki a cikin zuciyata ne. To kin san kuma in aka ce mutum yau yana da wani abu nan, ki riga kin san duk Kano ba mai kuɗin babana. To ni kuma gaskiya ina da ɗan abin nan, ni ba na girman kai, ba na wani abu. Shi sa ni turo yaro na da ya zo ya miki magana. To amma ina fatan zaki ba mu haɗin kai. Ba matsala ko? Da Allah na ya za mu samu gidanku ne?
Gidanmu nan gangare.
Gangare ina? Kaga.
Gangare ko? Mota za ta iya zuwa gida? Akwai gate? Ba komai. Ba komai, ina kin haye. Allah ya miki kutufan sutura. Allah ya miki barin sutura. Yi shi kenan.
Annabi wannan.
A'a, sani dai an kai shi Turai ne sai da aka sa mai injin kwamfuta a cikin cikinsa. Saboda matsala da ya
Wallahi na wato daga jirgin sama ne.
Samu matsala. Ya kamata
To ba kuma ki gada gida.
Samu matsala.
Ki gada gida. Allah kiyaye.
Ya ajiye ni, ya buɗe ni a mota, ya tashi ya tafi shi. Ina ya tafi dan Allah? Ga na neme shi a waya ban samu.
Eh, na dan ajiye motar ne, za a dan wanke min tayi datti. To da Allah ka jira na. Yauwa. Da Allah kin ga zo mana. Na gajiya. Ya gida? Dama ba wani abu ne sa shi yasa ajiye motar ta yi ce saboda na ba mai wanki dan ya wanke min, nace bara in miki magana sai ki ban nan bayo ki sako.
Zan baka wannan mota ta ce.
Mota ta ce mana.
Mota ka to ba ni ki. Ba ni ki sai a buɗe sai mu.
Kin ga mai wanki shi na
Ana ba wurin wanki mota ba ne.
A ai waya ne mai yanzu kin ga lambar sa.
Ka gane wannan mota ya sun ka zo ita direba ya ajiye ni ya ce dawo da shi nake
Yanzu nan na ajiye motar ya ki ce motar.
To buɗe buɗe ka kai ni gida ka rage min hanya saboda direba.
To ai mai wanki da ya tafi da kuɗi. Kuma dai To in dai na zo da kullun nan sai na daure ki.
Nawa ne?
Ki tsaya kuma a nan wajen.
Ka daure Ka zo ka daure.
In dai kika sake na zo da kullun sai na daure. Ki jira ni a nan yanzu.
Mutum mutum ne da ƙarya ba. Mutum mutum ne dan Allah da ƙarya. In bacin ƙarya ya ta ai mutum kawai an zo aje mota ka zo ka wani kama ka ce wai za ka ce shi ma wannan direba wani irin mutum.
Mai gida.
Menene?
Ba na zo in tambaye ka ne za ni wurin bikin sunan da na baya.
Kuma saboda Allah yanzu a haka zaki?
Mai gida, hijabin mai zafi.
Ai mota ki shiga ne kuma ba sai.
Allah mai gida, ina shiga mota mai zafi ne da shi.
Shikenan. To abin da nake so da ke shine in dama ki kwana a can ta kama to ki kwana. Allah ya kin sani ba na sa wanda zai abin nan.
Kawai ni ba kwaba.
A ban gane ba ku ba ku baki ne yanzu.
Oke, haƙuri na manta.
Eh, shi yake magana. A ki so kawai. Yau tildamun kwana ana. Yanzu ma ki
Kai ne? Ya ake? Ina wuni? Na gajiya. Ya gajiya.
Ya kamata
Kwana
kin san tun da ya raka sun da kuma sai kasance.
Sa nake cikin tambaya ka ina ta waya kuma na
Ba ki ganta a kullum, kin san in na fita ba da shi nake layi ba. In na fita akwai wata da nake amfani da ita duniya ni kai aka wani.
Ni na fara kai yanzu kuma da ganka.
Kin san wanda nake tunani gani nake bikin manta da
Ha ba na har sai na fara manta kwana biyu ne.
Kina so na?
Amma yanzu kuma sai na ji kuma da kwana mutum na son ka.
Aha, ban kashe bara.
Kai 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 kai.
Baba, saurayi na ne.
Ka kashe me? Ka kashe kundin uwanka. Kana namiji tana mace. Har ka miƙo hannu ka ce wai ku kashe?
Baba, saurayi na ne.
Irin waɗannan masu tsokon ƴan iska ne. Ba maganar aure ce take kawo su.
Ai ni ne ba a musu
Kanki da kuma da kana. Idan son ta kake da aure turo iyayenka. Kai ne wa?
A musu
Ka musu dan birni. Ka musu dan birni ko? To kai ya kake.
Baba, ni fa ina son shi.
Ba mai kuɗin ubanka.
Duk garin da samari kuma ni ne dama can guda ɗaya.
Daman kai ne tantirin ɗan iska kenan. Koma da kana. Wala ka ki taka.
Baba, ka je ka ba mu minti 2 gaskiya baba.
Ni kike kora sai ka ce wani kare, sai ka ce wani dan kwikwiyo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ba ku minti 2.
Eh, gaskiya ka je.
Ku shuka ta asa. Shikenan tafi kan da kun shuka ta asa ko? To koma da kana, koma da kana.
Gaskiya ni ina gaskiya.
Baba, baba ni ne
Ka ci kundin ubanka.
Baba, dan Allah dan Allah. Ni ne baba.
Noma a ƙauye za a tara, sai ka ga mutumin ƙauye ya fita ya so mota, sai ka ta mamaki. Kayan miyan nan, alayyahun nan, ƙarƙashin nan, attaruhun nan, barkonan nan, raman nan, duk daga ƙauye suke.
Yallaɓai, wallahi yallaɓai, a garin nan babu wanda ya kai ka hutawa.
Shi sa ga
A'a. Wale.
Ya kai na wuni.
Lafiya kalau, lafiya lau.
Wanda kai kuma da ya ki ga inda ake gasu na
Bashir.
Kawai lafiya. Ke da man kin la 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 la. Da man ke kin san shi? Ke ba da mutunci ban san ba da man kai dan cin amana ne.
Ina fata hana ne. Wallahi tallahi yau za ki
Kai, ya garin nan ne. Ya kuma ya da
Wallahi ko kan ba ta kilishi. Idan fuskar ta gaba. Wario, wario, wario.
Kai malam ka
Kai, kai, ka san bani da su, bani da su. Kai da bani da su. Bani da su ran kai daɗe. Ga ne da su.
Ai bara ya kana saba da ka ko kanka ai ashe kai mara mutunci kai maza dan kora mu na.
Idan ku zo ku abin da zan gaya muku.
Eh.
Ko an tsoron ba ke ne? Ko a ƙofar gidan ubana.
Kai bai yau kai mazalunci azzalimi saurara
Ba abin da ba zan iya. Ni ne munafiki?
Fuskar ka gaba an wanke karas.
Ka ji abin da nake gaya ma.
Kai ma
Ka ji abin da nake gaya ma. Wai ku zo kin ga tsaya.
Malam kana magana.
A'a, jaza muku bala'i ba. Wallahi na jaza muku bala'i.
Kai munafiki ne.
Idan ba sai na jaza muku bala'i ba.
Gaskiya yanzu ko gaskiya ka zaɓi ɗaya daga cikin ko ni ko ita, kawai ka zaɓi guda.
Kin ban mamaki wa.
Gaskiya ba zai.
Ya mana ki ji.
Bataliya uku.
Yanzu ki duba.
Eh, za a dawo mana da ranga huma.
Eh, irin suran da Allah ya mun.
Da Allah ya kiyaye.
To ai na gode Ubangiji. Ai shi kai da dan da ba ka san ƙawata bace ba wancan.
Ya za ki To ni ai ban san ta.
San ƙawata bace ba.
Ai ni ban san To ki tsaya ki miki wani abu.
ta da mutunci da muke da ita aminiya ta ce ta ta ka ta.
Kin gane? Bai dace ki dinga haɗa kiki da wannan ba. Me waccan wace ce ita? In aka jingina ki aka jingina ta, kowa ya riga ya san wanda zai ɗauka. Da mai soyayya da wancan, wanda na yi da yashi. Yashi wannan wanda ake siminti da mai soyayya da ita gwandara da shi.
Ka san da haka ka je wurin da kake soyayya da ita?
A ni ba a ni ba so ni ban taɓa zuwa Yanzu kin gane?
To gaskiya ni dai haka gaskiya yanzu kawai ka zaɓi ɗaya tsakanin ni da ita kawai.
Da kin Ke nake so. Kuma yanzu bara in nuna miki gwaninta da ke cewa za ki san ni ina son ki. Amma waccan ba abin da ta. Yanzu zan je in kiranta in yayyaga ta in ci mata mutunci.
Amma wannan da ka burge.
Ka dawo daga dawo daga kike samu.
Wallahi Wannan Ka zage ta.
Ya ki kalli ma hanya.
Ke kamar ba ke ba.
Kin ban maki ce bai ki ya mai kyau da nariya. Mene ne baki da shi? Kyakkyawa ga kyau ga fuska ga haske kin haɗa kuma waccan mai zan da waccan baki ganta ba ne ga ta wata iriya wani abin nan wata mahaukace mahaukace ga ta ga ta.
Kai Bashir, saurara. Ban taɓa tunanin soyayya da take tsakanin irin son da nake maka har za ka iya cin amana ta kaso da kaso ƙawata ba, ashe ma son ƙarya ne a tsakanin
Tun da nake Ya za a yi so waccan? Me zan yi da waccan? Baki ganta ba ne ya kalar ta yadda take. Karki damu da Allah, ki je gida ki huta ki waye ki wayo da daddare zan zo. In je zan so wannan, ashe zan so me take ne wannan abin da ake tura ko wheelbarrow kura take ko me? In dai zan so ta zan so wheelbarrow. Da Allah ki sai haƙuri ki je gida ki kwanta, yau zan zo ɗauki. Kin san an kawo mun sabon mota daga Dubai, da haka yau ita zan zo, ke za ki fara shiga mota. Ko babana bai taɓa ɗana mota ba, amma ke za ki ɗana. Ki samu matsala ki gida da Allah. Shikenan, kar ki samu komai kan ma ki
To na ga kanan da ne wani irin magana ne wannan?
Na ce uban ki ne ki gaba.
Yanzu gaskiya ban ga gaskiya
Zuwa da na ƙara ce mata ita in banza ta ban waje wuce ki je kawai, ki je ba.
Ni tafiya da kamar da suke na ta.
Je ki, je ki, je ki kawai. A'a.
To kun gama?
Kun gama.
Komai ya wuce?
Kenan kawai.
Yanzu
Shikenan ya
Shikenan ko? To shikenan, sai da safe.
Kai, ma ji abin da nake Sai da na ce ma a buɗe suturin mu shiga mu yi abin nan.
Gaskiya ya saki.
Lalle sai ka dallar rufe mu ba. Ina fara mu akan ka.
Yarinya ta zo da duwawu, ai duwawunta ne suturin ɗin. Wow, duk sun bi suna wa mutane rashin mutunci. Haba dan Allah.
Yanzu ka duba kamar ni a garin nan wai ni za a zo a ce
Wai za a dangwale ma hanci.
Yarinya fuska kamar an taka gala.
To ni ma dangwale kai ma yi min za ka yi?
A'a, wai
To ka daina nuna ni mana, ka nuna wani abu mana.
Labai, kan ka huce a kai na, ba ni da kai zo man ba.
Wallahi sai in ci ba mutunci. Wallahi sai sa daure ka a nan wajen. Ai rashin mutunci ne. Sun zo sun ci min mutunci, kai ma za ka zo ka ci min.
Ba yan rufa rufa ce ba kan Kice.
To dawo nan. A dawo nan.
A nan dai.
Samu matsala.
Yawa. To.
Yanzu ka sai ta ra'ayi da Allah ka je wajen hajiya karɓo min suwan wata guda ɗaya.
Suwan wata.
Eh, ka je karɓo min. Maza maza ka je.
Ni din ma a nan fa ka shanye.
ka karɓo
Wato kin gane abin da ya sa na zo gurin ki yanzu, ba na so in bata kan lokaci ne, saboda ni ban fito wajen bata lokaci ba. Kin gane, da abin da za a yi harka ne ta kuɗi ce kawai a yi. Ko ba haka bane? Zan iya nuna miki kuɗi. Wallahi zan iya nuna miki kuɗi. Daga ina kike? Eh?
Kwata kwata ni ma ba a ƙasar nake.
Daga ƙasa kike?
Eh, daga
Kin ga wannan motar? Kin ga wannan motar? Ga ta ce bata Ina zuwa.
Ba a ƙasar mace daga
Kin ga dai da kika ga irin wannan motar? To ta kakata ce.
Ya tana magana da Ina wani kaina mallakar kaina sun fi 100 a gari.
Eh, ta kakata ce.
Duk mota da kaga an rubuta NNPC, kawai ka sa a rai kawai.
To an yi kuma duk gidan man da kika ga an rubuta no smoking na uwata ne.
Nawa ne?
Ni Najeriya no smoking ne.
No smoking duka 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 no smoking ne, amma duk inda kaga an rubuta NNPC to
Eh, NNPC a jikin takalmi ma akwai NNPC.
To ai takalmi kai hatta designer.
Su ma takalman da aka Eh.
wannan takalmin na kafa na designer na mama na ne.
Su ma da aka rubuta NNPC ɗin, takalman nan wacce ne su ma?
Duka namu ne.
To.
Wanda ma ba mu harkar naira ce.
To ni kuma in kika ga stop, kika ga no parking, to duk filin ubana ne. Ba fa risho ba, dan na san risho kika sani. Risho kika sani.
Wa ake zance da sun muna amfani da gas?
Me gas?
Gas.
To gas din a gidan man uwa ta kika so gas din.
Yaushe? Ta na gaya maka duk inda ka ji NNPC. Kabba ka bani Bani haushi yau da rana.
Yarinya, yarinya baki san kuɗi ba. Yarinya baki san kuɗi ba.
Kai, garin da ma ya ishe ni, zan koma ƙasa.
Ina ne ka ku?
Shafa ka ji.
Ina ne?
Gaya maka Ingila ba?
Eh?
Ingila da Germany duk ƙasar mu ne.
Duk ƙasar mu ne?
Eh, zafi ya yawa a garin nan.
Ni na duniya Duk duniya ƙasa ta ce.
Kai duniya ka ce, amma duk inda ka shiga kuwa ka shiga Ingila ko ka shiga Germany, ka ce kana neman princess.
Da princess.
Ya ka gama.
Princess.
Eh.
To ni yanzu da gaji ce kakata. Uwa sa minta kenan.
Wai yo Allah.
Dan ke wanda Wa lokacin da
Wanda bai aiki a gidan namu? Ai ka yi aiki a gidanmu.
Wa ita inda da gandu? Ya lokacin da inda da gandu take da rai, ai a Ingila ta kuma ba ta samu ba tukun.
In ji wa ai aiki a gidanmu.
Eh, da Allah kake mun ba kaura Ingilan shi lugar din da ƙasar Indiya Ingila din. Wan ubana ne. Ban san ba yawan la tarihin ba. Ni ce ni mace ce kawai za a daidaita ya aure a
Ishe ni. Wa da wa za ku jera ku yi aure?
Ko ba haka bane?
A'a.
Baba.
Kai da waye za ku yi aure?
Magana nan ba haka take ba. Ka ga prince.
Ka ma ka yi provoking na ma kasa shiga gidan.
Ni ma na ba Man da ni ma mai zan yi da mai gaban kishiya.
An fasa shiga.
Ko da Ingila. Ingilan kuma ba ce za ta kai shi Ingila. Ban zai mai zubin cinciya. Ingila Ingila. Dama ma ne da zan yi da ke ne ya kwana ne. Gashi yadda kin shiga voice mail. Ha? Ban zai mai zubin kunya doya wani Ingila.
Kin san abin da yasa na zo nake ta wannan faɗa?
Na sani, ba sai ka faɗa.
To abin da isa nake yin wannan rigima.
Eh.
Kuma na zo na tada kayar baya nake ta haƙilo. Duk maganar nan da ake yi, ko maganar karatu da ake maganar nan, duk maganar tarbiyyar yara ake yi. Saboda bature, idan kika ji bature ya yi magana, to wallahi akwai abin da yake nufi. Bature ma ta ice "Charity begin at home." Tarbiyyar yaro daga gida yake so mata, ba mai mata tarbiyya ba, to wallahi tarbiyyar ta za ta
To yanzu mai gida, ƙoƙarin da nake na kula da yarinyar nan ba ka gani ne?
Ina zuwa zan fita, shi wannan yaro Bashir dan birni ya ɗaga hannu sama, ita kuma wannan yarinya wai tana nan ko bata nan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ta ɗaga hannu sai kwaɗi wani aka ba mu kashe, nace ku kashe.
Saya mai gida, yar cikin naka kuma sharrin ya koma?
Yar wai yarinya.
A'a mai gida, gaskiya ba za ta sau ba. Yarinya da bullo, yarinya da ko dan yatsa ka saka mata a hannu ba za ta ciza ba. Sharrin kuma ya bar na waje kuma ya dawo na cikin gidan nan kuma yar cikin kama.
A'a, ban ga Ƙarya nake nan.
Gaskiya mai gida ba za ta sabu. A'a, ni ba zan karyata ka ba, amma gaskiya ba za ta sabu.
Ki ce na sharri.
Ba zancen sharri ba, gaskiya na faɗa.
To amma ni in ga abin murara na ga abin.
A'a mai gida, gaskiya baka Ai ni tsakanin da kai babu rashin kunya mai gida, gaskiya ce.
Kar ki mun rashin kunya.
Yarinya da ko dan yatsa ka saka mata a baki ba za ta ciza ba. Yarinya ga Na wani ka ce wata za ta tafa da wani, na ga maka baka gano gaskiya.
Wallahi zan kwaɗe.
Wallahi mai gida, an kada ke ni ma, kai ma ka san abin da kada ka, amma ba za ta tafi ba.
To shikenan.
Wallahi gaskiya na faɗa.
A'a ba. Ni ba. Ina wallahi zan karye miki wallahi. Moɗe ki wallahi.
To in ka gani a nan kai kuma a ce ka yi fada da me, ka ce ka yi fada da mace.
A ce ne, a ce ga zakaran gwajin dafi a cikin gidansa ya kwaɓe matarsa.
Amma dai na san martaba aure, ba zan maka rashin kunya.
Ni kike wa rashin kunya?
Ai ni tsakanin da kai babu rashin kunya, dan na san martaba aure, ba zan maka rashin kunya.
Au, shine dan na kawo miki bara shine kika shiga ɗaki kika ɗauki ruwan magirbi. Ni za ki kwantala a ruwan magirbi da dan kurmi ubanki? Ni za ki da
Me gida, wallahi da mutane mata zo su miƙo min kai.
Su miƙo min ke?
Eh.
Su miƙo ni? An kya miƙo ni. Kowane ɗan iska ne, wallahi sai dai iban na nan. A miƙo ni ciki. Ki ta kwala min ruwan magirbi a ka.
Ni fa ba 'yar iska bace, ni ba ƙananan ƙwari irin ku nake saurara ba.
To shikenan, ba wani abu. Amma ki sani cewa ni ma tsautsayi ne yasa ne miki magana. Amma in ban da tsautsayi, me zan yi da ke? Wace ce ke? In ban da lalura, inda kin yadda mun tafi din ba sai da ki min share-share. To in ban da share-share, me za ki min? Duk wanda ya gani da ya riga san iya haɗuwa na haɗu. Iya haɗuwa na gama haɗuwa, kuma kin san ina jin kaina saboda mahaifina mai kuɗi ne, kuma ni ma ina jin mai kuɗi ne. Haba. Na tuba, mace muta mace ma mace wacce ba in baki da mota ma ni kin isa ki jaje ni. In ka gane harka da mara mota ko tausayin ta yanzu. Haba. Amina, ya aka kina nan dama?
Ina ma wallahi.
Allah, lafiya ne ko? Amma na ji daɗin ganin kin san shekaran jiya na nemi ki a waya, amma na ga wayar ta ki shiga.
Haba.
Wallahi.
Dan binni, dan binni, ana nan dai ana. Wallahi dama kuma gaskiya maganan abin nan. Ni kaga sai da wannan nake ta yana ta ƙara kwanaki, ban san yadda dai za mu Ban san yadda za mu samu.
Gaya miki abin nan Koma kenan. Yau za mu
Koma ina? Mu samu mu rabu da abin da ma muka kakamo, ka ce wani mu koma ina za mu koma? A'a.
Ki faɗa min magana sosai in ji menene muka kakamo.
To abin nan dai da muka yi, ka sani na sani.
Wani abu kenan?
Cikin mana. Mu samu mu rabu da shi. Fi sabilillahi, kan mu yi abin kunya dan
Kwantar, ba za mu yi abin kunya ba, ki kwantar da hankalinki. Duk iya ƙoƙarin da zan yi, zan yi akan wannan abu, kuma zan kashe kuɗi, iya kashe kuɗi. Kuma yanzu kin sai ce za a yi, kamata a ce da ke da kin shirya da sai in ce yanzu ma mu je wajen wani aboki na, dakta da ya dawo daga Ingila, ya yi karatu, ya samu yana aiki a wancan asibiti. To amma yanzu abin da nake so ke, in kina free, kamata a can na ajiye mota, sai mu je da ke, mu shiga mota, sai mu je wajen sa ya duba miki me ya kamata. Saboda bai kamata da wannan abu yau a ce har wajen sati 3 yana jikin ki kuma ba wani labari. Amma kar ki samu matsala, ki kwantar da hankalinki, kamar ki rabu da wannan abin.
Ka kawo shawara. Yanzu abin da ke nan ya dace mu je mu samu a cikin.
Amma yanzu mota tana nan ba ko?
To mu je.
Ko?
Dan binni dan.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Mai gida.
Na'am. Bacci na tashi, wanka na shiga in fita yanzu. Sai na ce bari mu bari ki dawo.
Ok, na ɗauka wani abu ne ya ga sai wani tsini ya.
Kin same su?
Na same su wallahi, baka ga yaran ba, tabarkalla.
To ba na yin abin nan na fita sun da sai in kama yan kayayyakin da ya kamata.
Ok.
Eh, zan shiga kayan. To, to. Yawwa.
Me?
Ban ɗakin zan shiga.
Ban ɗaki?
Eh.
Tun da zuba ka shiga wurin wankan ba?
Wani abu wani tsayi kuma kin ga.
Ok, to bari in shiga cikin canza.
Ta. Ko kuma
Ha?
Eh, shi kenan.
Yaya?
Dan gwari, dan gwari.
Ya gari?
Ya kai? Hai, dan gwari, gari fa. An sami canji.
Ya sana'a?
Me sana'a ni tun yaushe na bari.
Ka bari?
Ai na tuba.
Gaskiya
Ni na samu wata budurwa.
Budurwa? Zika ya aure?
Ya gidan Prince na Ingila.
Prince? Ingila fa?
Eh. A ta an yi aure, aure na jin.
Zai ka yi aure da ita?
Kaga idan aka tashi za a ɗaura aure a India. Za a yi fati a Burkina Faso, za mu je London, za a yi a abin nan a Ethiopia, kuma za a yi a Gaya. Tau. Kaga ita ma Gaya ƙasar waje.
Sama dai kasa ci.
Eh, kuma sannan daga Gayan aka tashi, ƙasar wajen da za mu yi fati na ƙarshe za mu yi ta a Shika ne.
Shika?
Eh, can cikin Zaria ba?
Shika waje ne?
Ya, waje dai muna. Sai ka tsallake gada ka je Shika.
Haka ne.
Eh, na gode.
Shi ci nan.
Fatin ƙarshe.
Dala yi ba yarinya ba shi da kanwa da za ba mu.
A'a, ita kaɗai ce. Ita 'yar sarauniya ce.
Abba.
Ai, wa zai ɗau 'yar sarauniya ya ba gwari? Ai, ya ga.
To, shi ci nan.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Sai an jima. Na gode. Wannan mutum ya zama mutum kirki, Allah. Ni ma zan zama.
Ah, 'yan mata, zo mana. Ya gari?
'Yan nan garin ce ke?
Wallahi nan baya gidan me yake.
Ayya, sorry. Okay. Ni dai ba ki shaida ni ba, dan ni ba mazaunin nan ba ne, amma dan nan ne ni. Ina makaranta a Jos ne.
Okay. Ni ma gidanmu na nan baya.
Ai ni da ina son mu dan sha nan. Ina za
Gaskiya an sauri nake, aike na.
To shi za ki dawo.
Ka bari.
Kin ga wannan ƙyauren da kin zo in ke tura shi na ciki.
To akwai wani yana da faɗa, amma na fike da shi zan dawo.
To wani aiki?
Gatari.
To ni ba zan san shi ba.
Okay.
Da dai farar fata ne ina ga zan san shi. Ni sai na fi riƙe sunan Bature akan sunan Bahaushe. Da Allah ne wani.
A ba na wannan.
Ina ciki kawai da ke za ki tura ƙyaure.
Eh.
Tun da dama ƙofa ba ta kulluwa. Ka san shi komai na gaye maneji ne. Wallahi maneji ne komai na gaye.
Ka san me isa na sa aka kirawo ka?
Wallahi ban sani.
Gaskiya ba wani abu ne. Na ji labarin ka gani.
Gaskiya ne.
Saboda na ji labarin cewa an ce kai ma babban yaro.
Kwarai da gaske.
To amma ni ko baka sani ba za ka iya sani. Ni ne Alhaji Bashir ɗan birni. Kai kuma sai aka zo min da cewa akwai Alhaji Sadiq ɗan birni.
Gaskiya ne.
To shi sa na kirawo ka saboda mu dinga watayawa. Ka gani babana mai kuɗi ne a garin nan, amma yanzu na fi shi kuɗi. Dan ni nake watayawa. Dan haka nake so mu ja ka mu je wajen wa'annan yaran Ikilima da Ramatu. Mu je mu dake su kuma mu shiga gari mu huta. Ba abin da za a yi. Duk wanda ya mana kuma mu yi mai shi ma, saboda muna takama da kuɗi da isa. Ai mu ne masu kuɗin, ba iyayenmu ba.
Ai bara ka ji in gaya ma, duk ɗan adam ɗin da aka waye gari yau a duniya aka ce ba shi da kuɗi, ya shiga uku.
Ya shiga uku.
Amma ko in dai kana da kuɗi za ka yi komai ba komai. A duniya dai ka haɗu. Abu ɗaya ne zai rage ma haɗuwarka da Allah. In dai kana da kuɗi a duniya ai ka gama. Ai wuyarta a ce baka da kuɗi.
Daga nan banki za mu.
A kamar maganar da kake yi ta cewa kai babanka mai kuɗi, to ni babana ba yi da ko sisi, fakiri ne, ni ne mai kuɗin. Ni ne mai kuɗin.
Yanzu na fi baban nawa.
Eh, ɗan talaka ne ni cikakke, amma kuma ni mai kuɗi ne. Ka ganni nan da kake gani na, duk inda na taka kuɗi ne, me nake ci kuɗi, ina nake kwanciya kuɗi, rubda ciki nake yi akan kuɗi, saboda tsabar sabona da kuɗi, ko kashi na je yi za ga kuɗi suna abin nan fitowa.
To ai kada kallon kaya ka san akwai labari.
Ni na riga
duk wanda ya ganka ba zai raina ka ba, amma ka riga ka san na haɗu.
A ka haɗu gaskiya ne, sauran haɗuwarka da Allah. A duniya dai iya haɗuwa ka haɗu.
To menene kuma?
A babu wani, ba wata matsala wallahi.
To shine da haka yanzu ka san ina za mu fara zuwa?
Sai ka biya.
Akwai wasu yara wai Ramatu da Ikilima.
Ramatu da Ikilima, na san yara.
Ƙawaye ne sosai.
Na san yara.
Ka san su?
Na san yara.
Da haka su za mu je mu daka.
A kar ka damu, ai faɗuwar gaba asarar namiji. Wuya ko da magani babu daɗi. Allah ya kai damo ga harawa ko bai ci ba, eh. Gaskiya ne wallahi. Ai ni Kai An ce yaban kai jahilci, da na yabi kaina.
kana burge ni. wallahi mu je kai ba matsala.
Wallahi da na yabi kaina. A abin da muke so ki gane, in dai magana ce aka ce miki ta kuɗi, wallahi ba ma ke ba, daga nan zuwa shekara miliyan har ki bar duniya, wannan ɗan zai miki.
Ni fa duk zuwan da mutumin nan, duk zuwan da kake ba ka ban wani kuɗi.
Me kike so?
Ya ma ka ji ba kuɗin da kake ba ko ka takalmi baya siya.
Ba su ishe ki ba, to me kike so? Me kike so ki ce?
Yanzu dakata, yanzu abin da nake so da ke, ko ne kike so wannan ɗan ta halikin in
Daga kan abin da ya shafi kuɗi ne, yana da abin da dangin ku in za su shekara 100 a duniya za su ci, amma abin da yake so ki saki jiki bori ya hau ya samu ya ɗan samu ɗan abin da
Ni da kullum da
Yawwa, gobe ya wuce wani Ingila ake so, haka ake so.
Ka ga kuɗin da yake bani wallahi.
Haka ake so. Yawwa.
Ko
Wa alaikum salam. Sannu. Ya ga lafiya lau wallahi.
Kai malam.
A wa
Juya munafiki.
Wa wannan?
Wa ni na munafiki?
A Bashir ne. Kai ashe baka da mutunci, mutunci mai
Ni ne kuma da mutunci?
Daman kai baka da
Me ya faru ne? Me ya zafi ya?
To kuma nan za ku zo ku ci min mutunci?
Me ya faru? Sai a menene? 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 Menene?
Da dangane kan ci gari na zo da mai iko aka yin gasa. Da fari ni ne a sahun farko manoniya ta yau nunawa.
Shi ke shan kallon bajin ce nasarar gasa kalar gani ne a sahun farko gwanaye ne ke takawa. Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa.
Wani girma fifiko na kun masu iko, bambari na soyayya na hauna yi karko.
Na ja daga na ja tunga na ci da ku wani fada hanya sai dai in kai ne ganowa. Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa.
A gani ayi ba ta wisu mai kyau da kawa.
Launi na bukannin sama soye haskakawa. Na ɗaura bazar so bisa na yi bazawa.
Ni zabari na kan sauna sarkoki rikewa.
Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa. Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo. La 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 la, kamfan so an ɗaura nuni
Ne na iko, koyo domin haka shi ke kare na karko. Nasarar soyayya sai ya zama an yi iko. Sako ne muka aiko ga masoya jiyawa.
Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa.
Dokta Bashir Abdul Professor, ya aka yi?
Wallahi Lafiya lau wallahi.
Ya yau karatu da al'amura? Amma na ji wani labari, na ji an ce ka gama karatu.
Na gama karatu.
Amma ɗauke ka aiki a asibiti ko?
Wallahi kau na ji daɗi ƙwarai wallahi. Haka ne. Abokina, dama tun da na dawo ina so in zo in ganka, irin in baka ɗan shawarwari da yan in jawo hankalinka, saboda tare muka taso, na riga na san halinka, irin ƙarya da kake yi ma 'yan mata da sauransu. Kana takama da kai babanka mai kuɗi ne, ya saka ma kuɗi da motoci, kana ta wulakanci a gari, kana yadda kake so. Ba haka ba ne ba. In ka dubi irin yadda rayuwar nan take yanzu da irin abubuwan da ke cikin da irin abubuwan da ke faruwa, kamata ya a ce yanzu ka zo ka daina ka bari.
Na ja abokina, in baka manta ba fa, da can da kai muke zuwa mu dan yawo.
Na sani, ni ma da ke tuna ka. To amma yanzu aka gani na gane kuma na bari. Shi ne nake son ni ma in jawo hankalinka da cewa kai ma ka bari.
Ai ni yanzu nake jin daɗi.
Wato idan ba za ka damu ba, ranar Litinin ka zo ofis na, ka visit na, ka zo ka gane ma idanunka da idanunka, ka ga abubuwan da ke faruwa da irin 'yan matan da ke zuwa ina ba su result in na auna su.
Wannan ne mai sauƙi ne, zan zo ofis ɗin naka.
Shikenan.
Amma kuma ka sani cewa fa mu gaskiya yanzu nake jin daɗin wannan.
Wallahi dai zo ka gane ma idanunka, ina son ka zo.
Zan zo. Shi ne ina na
Bashir ɗan birni kenan. Sai muna.
Safiya, me haɗa ki da wannan ɗan iska? Har ma abin ya gaɗa, maimakon a je can ko ƙofar gida ya miki sallama ki fito a yi hiran ki zo ki kange a cikin wannan kangon. Ai wannan lalataccen gun kenan. To bari ta karin ƙara ganin ki akan a wannan layi. Daga yau kar ki ƙara biyo wannan layi.
Ne zan kai mata faɗa, amma ni ba kai suka mata faɗa.
To bari in gaya maka, wannan ƙanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
Kanwar ka uwar ka ce?
To ni dai zan maka ta tura, zan maka lasu wani.
Ni na wuce kai mun lasu.
Ni dai zan gaya maka, zan maka kashe. Daga yau na ƙara ganin ka da ƙanwata, wallahi tallahi daga rai na ya ɓata, gwara ka nufi watan Ogas ka runguma transformer ko ya zo maka da sauƙi wallahi. Amma na ƙara ganin ka da ƙanwata, amma ta ci bakin ka faɗan ƙwaro ba ne. Ta kuma ma ƙare.
Wallahi dama wata 'yan matsala ce ya sanya muka zo. Ƙawata ce wallahi take da ciki. Ciki? A taimaka a zubar da shi. Eh.
Yanzu nan ciki ne da ita?
Eh, dan Allah a taimaka mana a zubar mana da shi saboda abin akwai matsala wallahi.
Lalle to kuma gashi ni wannan ba harka ta bace.
Dan
Kuma yanzu gashi nan da ganinta ba wai ciki ne kadai a tare da ita ba, tana tare da cutar HIV.
Eh, bayan wannan ma dama akwai wannan matsalar. Tana karɓan ƙwayoyi tana sha wanda zai ɗan kwantar mata da wannan matsalar.
Zubda ciki ba harka ta bace, ba na wani.
Dan Allah doctor, kai haƙuri ka taimaka mana.
Dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka mana dan Allah.
Yanzu abin da zani muku shine, ina so ku dan bani time, ku zo gobe ku same ni a office. Komi kenan kamun lokacin zan tsaya in yi tunani in ga me ya dace in bullo ma al'amarin.
Kaman da ƙarfe nawa?
Gobe kuma, gobe ya, doctor kai haƙuri, gobe ya yi nisa.
Bai nisa ba, ai da yau da gobe duk ɗaya ne.
Dan Allah ka taimaka.
Haƙuri, kaman da wani lokaci za mu zo?
To kuna iya zuwa around 10 haka.
Har ƙarfe 10. Ba doctor.
Shikenan, ba wani abu, mun gode.
Shikenan.
Yi haƙuri.
Ai nake gaya ma wani dan wannan da kayi a can wajen, ko ciwo kan kafa ta ce sai na ji tana ɗan yin wani zafi. Sai ma wasu. Ai ka gane al'amuran a ina ga za a same shi. Yawa, dakta. Ya ake?
Hamisu ɗan birni.
A dakta.
Bashir ɗan birni kenan.
Ya garin, ya gani?
Lafiya lau wallahi, ya yau?
Kwana biyu wallahi.
Wallahi ko.
Ya tunanin me kake yi kuma na kawo dan tada hankalinka da muka zo magana su uku muna magana ba me yake damu?
Wallahi tallahi Bashir, kai dai ka bari kawai. Yanzu ba ku clashin da waɗansu waɗanda suka fita ba?
Maza?
Mata haka su biyu nan yanzu nan suka fita.
To ni dai da na shigo na ga na gifta mayafi ne ko me yayi kisa, amma ni ban kula ba saboda ba wai lalle ba ne.
Kwata kwata ba ku gansu ba ku duka?
Menene ya faru?
Eh. Wallahi ka gani nan ina gida yanzu kwance, kawai suke min sallama. Ina fitowa shine suke min bayani cewa ita ɗayar tana da ciki.
Ciki? Wani irin kalan 'yan mata ne?
Waɗansu 'yan farare haka su biyu yanzu nan suka sauka. Ɗayar ciki ne da ita.
To yanzu akwai da shi dakta, ya akwai da ita?
Ai ni da na rasa abin da zan gaya musu, kawai sai na ce musu kawai same ni a ofis. Allah ba shi kamun same ni na zan tsaya in duba in ga me ya dace in bullo ma al'amuran.
Dokta, kai musu wannan aikin ai ba wani abu ne. Ai taimaka musu za ka yi, kai musu adalci. Karshen ta in ka bibiya irin sama irin ƙananan yaran ne waye da waye suka yi musu ba, ka taimaka kai aikin kawai.
To amma Bashir, ai ka sani ba haka nake ba.
To me nake so da kai, dakta? Kaga dai Bashir abokin ka ne. Misali kaga waɗannan 'yan matan ni na gansu amma shi bai gansu ba. Kuma a taƙaice dai shi bai ma san ko su waye ba, dai kusancin ka da shi ne yasa yake ganin ya dace a ce ka taimaka musu. Ka san wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Kuma ni ma dai ina da jawo hankalinka akan ya kamata ka taimaka waɗannan 'yan matan. Ka gane abin da
Haka ne, ba wani abu. Zan duba al'amarin in gani.
Komai to haba, kar ka ji komai, ni abin da yake haɗa da kai kenan. To menene dan kai musu aiki, dakta? Haba. Kawai suna ina yanzu? Bara an je kiran su mana ma kai aikin ma inda dama.
A kaga ka musu kawai. Zaman nan tsakani na da su ne. Za su same ni a ofis.
Dan Allah kai musu, dakta.
A ba wani abu.
Ai ban da kai musu.
Zan tsaya zan duba.
Ya za a yi? Tafi kawai kuma mu tafi tun da an abin nan. Mun gama da shi.
To shikenan, na gode ƙwarai, sai an jima kenan.
Ai to abubuwan da duk sai a hankali. Abokina, ka gane? Baka ji ba. Abin da nake so in gaya maka shine wannan yarinyar da dakta yake magana akan cewar ta zo a zuban mata da ciki, Amina ce fa budurwarka. Lokacin da nake leƙe a wajen nan kake tambaya ta me nake leƙa, ai ita nake leƙa lokacin da na ganta, amma kai hankalinka kwata-kwata bai kai.
Kana nufin su ne suka huce?
Ina baka kana roƙo. Abin da ya sa, babban dalilin da ya sa nake da jaddadawa dakta akan cewar a zubar da cikin nan, saboda na riga na san cewa yarinyar ka ce, kuma cikin na san kai idan asirin ka ya tonu ina matsayin abokinka asiri na tono.
Tabbas haka ne abokina, amma na ji daɗi fa saboda kai min wani abu da ba zan manta da kai ba, shi sa cikin abokanai kake mugun burge ni. Saboda ka gane wannan watan, wannan ciki ya yi wata 6, in ba mu daure an yi wannan magani ba sai mu ji kunya, kuma in na ji kunya kai ma kamar ka ji kunya ne. Yanzu duk yacce za a yi mu je mu samu dakta, duk yacce za a yi in waɗannan yara suka zo a yi musu wannan aiki saboda mu fita kunya. Ha, amma wallahi na ji daɗi kuma na yi ma godiya wallahi. Kamara. Hajiya. Da Allah mutum. Na gajiya. Na san ba lallai ba ne ki sani.
A ni ban san ka ba, kai ne baba?
Zaki mamaki na. Ni ne Bashir ɗan birni.
Bashir ɗan me?
Bashir ɗan birni.
Wannan kuma wani irin suna, wani gari ne?
To ai abin da yasa ne, kin san duk garin nan babu kuɗin
Ai ban taɓa sani ba, ka san ni ma ba ina zama bane a garin.
Yawwa, duk mashin ɗin da kika gani yana fitar da wuta ta salansa na babana ne.
Allah sarki.
Gaskiya ne. To
Ashe babanka nake mana oda kenan.
Ya shi ne ai. To kuma abin da nake so in nuna miki shine gaskiya na haɗu da ke ne a Switzerland.
Switzerland, okay, sanda na je shopping ɗin takalma na kenan ko?
To gaskiya lokacin da muka haɗu mun fito ne mu kuma jirgin mu yana zuwa.
To ai ni ka san private jet nake hawa. Jet na in ka duk jet ɗin da aka ga an rubuta Mahas a kai. To ai kawai ka san Ai je private jet ɗina Allah sarki, ka san mun tsaya a Amsterdam ne.
Ni ma haka ne. Ni kaɗai nake hawa.
Na ɗan yi wani siyayya, na siya wasu chewing gum da sweet. Ka san ban cin sweet da chewing gum ɗin garin na Amsterdam. Ruwa na ya ƙare.
Ni ma kaina ne abincin da nake ci ma ya ƙare. Saura na rana ɗaya.
Ni ruwan kwata-kwata ya ƙare. Ni kai kana da ma na rana ɗaya, ni kwata-kwata sun ƙare.
Dama ke kika dawo da
Jet yana jira na a airport yanzu. Yanzu zan tashi in tafi. Dama an mun waya an ce abin nan ɗinmu ya zo, odan takalman mu ana so a samu wani designer za a samu shi, ko a canza mana ko ka a canza. Yanzu ina so in yi sauri zan tafi airport.
To yanzu kin san yacce za a yi?
A'a, sai ka faɗi.
Bai kamata a ce saboda ke aka buga. Kin ga wannan mota ta ce.
Wannan mota taka ce?
Na ajiye ta.
Allah sarki, mota mai kyau kuwa.
Gaskiya kin ga ta yi aiko?
A'a, mota ta yi.
Yana ɗaya daga cikin irin odar da nake yowa yanzu. Wannan mai siyo kayan miya da cefane na gidana shi na siyo wannan.
Sau dama yanzu airport zai. Saboda haka sai ka ɗan rage min hanya ko? Dama driver ɗin na ya tafi bai dawo ba.
Oh, ina mota taki ne? Ina mota taki?
Driver ya tafi bai dawo ba saboda ba wannan mota ka wace?
Ai ta wuce mana.
Good, sai ka kai ni airport.
To amma kin ga, kin san wani abu yacce za a yi? In baki shawara guda ɗaya mana. Gaskiya ni ma kaina ban cika amfani da wannan.
Hey, Mr. Man, stop beating about the bush. Kawai ka zo ka ɗauko key ɗin motar nan ka zo ka kai ni
Amma kin tsaya ki ji magana ta.
Ka ɗauko mukullin motar nan ka kai ni airport. That's what I want.
Ai na ba mai wanki ne, shi zai wanke sai ya tura abu.
Kai, ka kare na mun hankali fa, ka ɗauko mukullin motar nan
San ban yi kama da wanda zai raina miki hankali.
Wannan motar taka ce?
Ta wace mana. Yanzu abin da nake nuna miki, kin gane?
Wai me yasa mazan ƙasar nan ba ku iya ƙarya bane? Wai ni da mota zaka ce min motar ka ce?
Mota ki? Wannan Ah, kai!
ɗin? Parking ɗin mota yanzu in je duba.
Sorry, sorry, ya haƙuri da Allah, ta yi kama da mota ta ne. Kin ga a baya na ajiye ta.
Ai mun sha gani irin ku a London da yawa.
Karki samu matsala da A'a, ba karki samu matsala.
Saboda haka ba razana ni za ka yi ba. Shigo cikin mota in je in kai ka cikin clinic a koya maka ƙarya.
Wallahi na gode, na gode. Tawa tana can, zan je in ɗauko ta.
Ko mu shiga in je in kai ka
A'a, karki samu matsala. Wallahi na, a'a, karki ci komai. Na gode wallahi, na gode, na gode. A'a, ba sai mun je ba.
Zo ma rage maka hanya, rana ya yawa ai.
To wallahi.
Ba motar na can ba, zo in ajiye ka kawai ka kai sha wahala tafiya.
Ba ko nan ka tsaya mana.
Ka taho man ajiye ka. Wai ɗan Switzerland ko? A'a, ba Switzerland ba man.
Ina sauraron ka.
To ni dai yanzu ne wa tufkar hanci. Shi yaron sunansa Bashir, wai Bashir ɗan birni. Na ce ni kai mun ƙaryar birni.
To bari
Ko a cikin ƙwallon tarki aka haife ka, wallahi baka isa kai mun ƙaryar birni ba.
To bari in gaya maka. Duk wani maganan da kake yi na Bashir ɗan birni, wani menene ɗan birni, ina sauraron ka.
Allah.
Duk iskancin ɗin da Bashir ɗan birni yake yi, wallahi tallahi bai kai ga Ibro. Shi yaro Ibro yanda ya fitsari ƙafarsa a garin nan.
Wato shi ma wani ƙwallon ɗan iska.
Shi ma wani ƙwallon ɗan birnin ne. In dai Ibro ne, Ibro tataccen ɗan iska ne kuma ƙwallon ɗan iska ne. Kana ji na?
Kutere.
Na taso daga lambu. Na je lambun karas.
Ɗan wajen karas.
Kwarai kuwa.
Gandu bakin ku.
Eh, gandu bakin ku.
Wallahi na ci hiji akan yarinya bi luwa zaƙin jarabawa.
A karas ya yi zaki.
Wallahi yayi zaki.
Eh, zaki. Na taso daga lambu. Na zo wucewa.
Kana zuwa sai na ga
Ibro sun fito da kanwata daga wani kango.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah Daga cikin kango?
sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a cikin kango.
Allah ne ya san abin da aka yi.
A'a, ai hira.
In dai an shiga kango, to wallahi tallahi za a iya raba kuɗi a cikin kango, za a iya yin zance a cikin kango, kuma za a iya yin duk wata wadaƙa a cikin kango.
Zancen da aka yi, zancen da aka yi.
To duk abin da kake tunani bai kai wannan ɗan Bashir ɗan birni ba. Shi fa Bashir ɗan birni ya zo ƙofar gida, a'a, ƴata tana tsaye, wai wani ban in kashe iya haka ɗin nan sai kwana gan shi. To billahi lazi shi wannan Bashir ɗan birni yanzu duk inda ya san zan gan shi, wallahi tallahi da ma in kama shi To ƙwarai zai shiga ɗaki isa wa kansa fetur. Ya ƙona kansa da kansa wallahi.
To ka san me nace wa Ibro? Na ce Ibro daga yau. Na ce daga yau in na ƙara ganin ka wajen ƙanwata in na ya ɓaci.
Kurin.
Da ka taɓa ni wajen gwara ka rungumar ta.
Gwara ka rungumi mutum kuwa ɗari da abin da Allah ya hukunta shi kenan.
Shi kenan. Haka yake.
Tunda dai maganar nan ta rabon taki ce.
Eh, ƙwarai.
Alkama za ka noma ko kuma riɗi za ka noma?
Ina jin bana wake zan noma. Kaga maganar takin nan.
Kai ci bari kallo. Kai.
Kai. Kai.
You are very stupid.
Eh, ƙwarai a nan nake. A nan nake.
Kai.
Kai, kai. Nonsense.
Haka ne dama.
Yace wai ya zai banzan jikin asibiti. A nan jikin asibiti.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wallahi tallahi dan jiki da na yake wallahi.
Ni kuma no case. No case. Ko me no case oh.
Kai yaro ka ba hankali duniya, ka bi duniya a hankali. Wallahi duniya ta fi gaba ruwa jima wallahi.
Kwarai kuwa.
Sai ka zo tsofai tsofai da mu, ka zo ka same ni, ka rinka rikata kamar ɗan jaki.
Kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Zancen taki muke ba wani zance ne muke.
Wallahi zan arrest. A'a, zan yi arresting ɗin kaina ne. Ko in ka bani ma zan yi arresting ɗin kaina da kaina ne.
A'a, arresting ɗin dai ba mutuwa ba ne in da ba
Kai, kai, ko mai arresting ɗin ba sai mai arresting ɗin ba dai.
Sani ba?
Ya arresting ɗin. Wallahi tallahi.
Kai ba.
A'a.
Ka san arresting?
I know the garden.
Kai, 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 ana magana.
A'a, kai ma kai kama za ka ne ba.
wallahi Kadin na
kai kama za ka ne ba.
Allah ba mu alheri. A'a, kai dai shi Allah ba mu alheri.
Medicated kace ko medicated?
Medicated, medicated, sabulu.
Ina ji sabulu ne, sabulu ne, ina ji sabulu ne medicated.
Ha. Ɗan iska.
Wait, wait, wait. Allah dan ba ni minti 2 da Allah kaka damu.
Ni ba kamar na san ka.
Ni na san ki.
Ba mu taɓa haɗuwa da kai ba a wani gida can.
Mun taɓa haɗuwa da ke in ba ki manta ba ke ce wacce muka haɗu a Switzerland.
Har yanzu dai baka daidai na wannan halin naka ba na ƙarya.
Kamar ya wani hali?
Ai abin naka dai wata mara zanen ne ka cika ƙarya da ƙarya ka ta yi yawa.
A to kin gane ne?
Ba ka fi na ka ce mota ka ta ce.
Me irin ta ba? Ai kamar su ce da baki ji bane.
Ai ya kamata a ce har yanzu dai a yanzu ya kamata dai a ce ka daina ƙarya. In ba da ban ƙarya ba irin naka. Ka ga wannan, ka ga wancan. Wannan na me zai hana baka wani? Ni ba wanda nake harka da shi yana.
Wani gida da wani gida?
Wannan gidan nawa ne. Wancan ma nawa ne. In ba da ban ƙarya da kake ba ai da na maka wannan.
Ai dan
Sai in ban maka shi, amma kai ƙarya ka ce ta maka ka daina babu kyau. Abu idan kana da shi kana da shi, in kuma baka da shi kawai baka da shi sai ka samu wanda zai taimaka maka. Amma in kana ƙarya ba za ka taɓa samun mai taimaka maka ba a rayuwa.
Wannan gidan yanzu naku ne?
Kaga da wannan da wancan Duk namu ne, Da sati 3 za a kammala shi.
kuma wancan. Duk naku ne?
Rufe kawai zan yi ajiye
Yanzu naku ne?
A wace ma.
Naki. Na rantse da Allah. Na rantse da wallahi. Wallahi na rantse da Allah wallahi na daina ƙarya da kai.
To da me yasa kake yin ƙarya?
Wallahi tsautsayi ne.
A irin haka babu daɗi.
To ai
In kana ƙarya sai ka rasa mai taimaka ka.
Kin kira wallahi tallahi ki ban wannan wallahi na daina. Dan Allah dan Annabi ki taimaka.
Wani abu ya suna?
Ni? Na gaskiya?
Ya abin da ya suna.
Wallahi sunana na gaskiya dai ni abin da ake ce min Hamisu. Hamisu.
Da me ya kake cewa kai Bashir?
Wallahi wacce ɗan mata ne in ba ana yin ƙarya ba yanzu kin ga yanzu me wannan mashin ɗin kwana ɗaya ya bani saboda ke yanzu na ya kamata in dinga faɗa miki gaskiya. Mai mashin ɗin nan kwana ɗaya ban in ban kame a kwana ɗaya ba sai ya ɗora
Wannan mashin ai sai in siya maka goma su ma in dai kana
dan masu billahi lazi ramani na dina dan Allah na da miki
To yanzu ka je ka maida musu mashin zo mu je in kai ka.
To shikenan.
Ka ci abinci ma kuwa?
A bashi a nan mu je kawai.
A'a ka je a maida musu ka ga bari in baka address ɗina bari in baka card ɗina sai ka kira ni.
Wannan wayar dama ba ta bace.
To zan siya maka sabuwa in dai ka daina ƙarya zan siya.
Wallahi na daina da kyau.
Bari in baka kati na sai ka kira ni.
Ashe ba su da yawa. Ok, ashe na bawa da mai gadin nan. Na musu.
Wannan shi ne. Karfe 2. A'a, wallahi sai in zo 2.
Ka zo ƙarfe 4 saboda zan shiga meeting ne sai ƙarfe 10.
Zan yi jiran ki. Zan yi jiran ki. Zan yi ba ku.
Ka nutsu ne, ka zo kawai a tsanake, ƙarfe 4 za ka zo.
To shi ke.
Ka ce baka ci abinci ba.
Wallahi ba, yunwa nake ji.
Ga shi wannan, kai kuɗin mota da shi.
Wani? A'a, dan Allah ki bar shi.
A'a, haba.
Wallahi.
Ka mama da
Wallahi ki bar shi. To ni wannan ina zan kai wannan, tunda nake ba taɓa riƙe kama wannan ba. Wallahi ki bar shi.
Kuɗin mota kawai za ka yi da wannan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ki jira yanzu ma, ki jira na sai in je in dawo.
A'a, yanzu ni ma zan bar ne tunda dai ba su zo ba.
A'a, zan dawo yanzu.
To je ka, ƙarfe 4 ni dai ka same ni a ofis, zan baka zo ba zan tafi London.
To Hajiya, na gode.
Yawa. Wajen mutanen nan ba su zo ba, ni ma gwara in kama hanya na in tafi. Wayyo Allah na.
Wai ke wani ga ki kin girma, kin isa mace, duk inda ake neman mace ta kai. Kuma ta dama Allah ya yi ku nema dan maza su gan ku su nasu.
A'a, ni wallahi ban gane ma me kike ba, har yanzu ban gane ba.
A'a, ke yanzu ba ki gane abin da nake nufi ba. Harka ce. Wai wani wallahi ke ba za ki.
Yawwa, alhamdulillah. Yaro, na ji daɗin ganin ka. Dan daman da ban ma same ka a nan ba, duk inda kake zan neme ka. Kuma ni ta wata wawa zan ma nasiha zan maka a matsayinka na musulmi. A matsayinka na musulmi, Allah ne fa ya halicce ka, kuma ka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya aiko shi. Kuma da abin da kai a doron ƙasa, ko mu daɗe ko mu jime ko mu jima, a rubuta yake. Kuma tun daga nan Allah zai fara nuna ma ishara. Yanzu tsarin da kake, yaro, ka dubi Allah, ka dubi girman Allah, ka dubi darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ai ka gama. Wallahi na, wallahi na.
Na ma da na ita ma wannan tsayuwar harkar haka.
Ai tun da ne ka
san ki bai mutane.
Shikenan. Ai ni tun da ka ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ka kai bango. Duk wannan harka wallahi.
Shi kuma Allah gafurur rahim. Da abubuwa da aka yi a baya, a je a koma ai ta istighfari. Ba abin da ya wuce wannan. Ba amma yaro ya zo ya ɗebi an tafi duniya.
Dama.
Ana ta zuba iya shege.
Ni ma a gurin mai wake na koya.
Ko ka gani, to yanzu duniya ba mutum ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo.
Ni ma wannan iskancin mutum biyu ne suka koya.
To ka yi haƙuri.
Da mai wake da Hamisu ne.
Eh, to ka yi haƙuri. Ka dai wuce.
To in Allah da haƙuri.
Allah ka yi Ka yi haƙuri, kar ka ji zafi, dama nasiha ce.
Da Allah na dai. Wallahi na haƙuri.
Da ban ganka ba ma zan neme.
Wallahi na gode. Ai tun da ka ambaci Annabi Muhammadu sallallahu
Magana ta kare, dan gatan Allah.
Da abin da muke yi, muna cin albarkacin Annabi.
Wato yaro, da sana'ar ake nan ana ɗan sassaƙa ko?
Wallahi nan gaba ɗaya da ma na gama kulla zare na.
Ka gama jan baka.
Sai ka warware. Kuma sai na ga gwara magana taka.
Yau to yi ke Ka haƙuri yaro.
Na gode. Na gode.
Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Madalla, ni ma zuwa zan cire wannan bargon. Wallahi kai makare dan gaye bai ji daɗi wallahi. Kaga zafin nan gaye ma duk da haka jiki nan a cikin nan na jiki, amma duk da haka sai jan kayan nan nake. Shi ko dan gaye kullum za ka ga ya cuta, amma wallahi za ka zauna kusa da shi wari za ka ji, amma shi a'a ta tashi gaye. Wallahi tallahi kai gaye bai ji daɗi ba. Zan je ce da na ta'ala ni fa na daina iskanci, zai ci gaba da shan wiwinsa, ni na daina shan wiwi.
Da nan gari kan ci gari na zo da mai iko aka yin gasa. Da fari ni ne a sahun farko manoniya ta yi nunawa.
Shi ke shan kallon mijin ta ce nasarar gasa kalar gani ne a sahun farko gwanaye ne ke takawa. Sahu na farko sai masu isa masoya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa.
Wani girma fifiko na kun masu iko, bambari na soyayya na auna yi
Ba ɗawisu mai kyau da kawa.
Launi na bukan sama soye haskakawa. Na ɗaura bazar so bai zanayi baza.
Ni zuba na kan so na sarkoki rikewa.
Saboda farko sai masu isa soya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo duniya ta yi nunawa. Saboda farko sai masu isa soya ne ke haskawa. A gafara masu isa sun zo. La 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 la, kamfan so an ɗaura nuni ne na iko. Koyo domin haka shi ke ƙari.